Neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, babu mai ɓatar da shi, wanda kuma duk ya ɓata, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan shi da duk wanda ya hau irin hanyar su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma mu yi guziri daga wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta domin samun kyakkyawan sakamako ranar alƙiyama. Mu gaggauta aikata ayyuka na ƙwarai a wannan rayuwar da muke ciki kafin lokacin da ajali zai zo ya riske mu, ya zama ba mu da damar da za mu yi waɗannan ayyukan. Mu sani cewa wannan duniyar da muka samu kanmu a ciki gida ne na wucewa, gida ne wanda yake ƙarewa, yana da lokaci wanda duk wanda aka sauke shi akan duniyar an ba shi lokacin da zai iya yi, wanda idan ya kai wannan lokacin ba zai iya tsallake wannan damar ko wannan lokacin da Allah ya ɗibar mai ba. Da haka mu sani cewa lallai wannan rayuwar ta duniya rayuwa ce mai gushewa, rayuwa ce wadda take da lokaci. Duk wani abu kuma wanda yake da lokaci, to lallai babu makawa wannan lokacin yana zuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, sannan kowace rai ta tsaya ta auna ta game ta gabatar domin ranar alƙiyama. Kana rayuwa a wannan duniyar, ka hanga ka gani me ka tura, me ka ajiye domin fuskantar ranar alƙiyama wadda za ka tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala a cikinta. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mutuwa, ya wajabta ta akan duk wani mai rai da yake rayuwa. Babu wani rai wanda Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta mai mutuwa ba, bai kuma sanya mai ajali ba. Shi yasa yake maimaita mana a cikin Alƙur'ani a ko'ina da cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai akwai lokacin da za ta ɗanɗani mutuwa, ko a kusa ko a nesa. Da haka wannan ɗanɗanar mutuwar dai ajali ne da Allah ya riga ya rubuta, ya wajabta shi akan duk wani mai rai. Illa yaushe ne nawa zai zo, yaushe ne naka zai zo, wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bar ma kanshi sani. Da haka Allah ya wajabta mutuwa akan duk wani bawa, duk wani mai rai da yake rayuwa, sawa'un a ƙasa yake ko a sama, a cikin mutane yake ko a cikin aljanu ko a cikin mala'iku ko a duniyar dabbobi yake rayuwa, babu wani wanda ajalin shi ba zai zo ba, babu wani wanda Allah bai iyakance mai iyakan mintoci da saƙon da awoyi da zai yi a wannan rayuwar ta duniya ba. Illa babban al'amari da ya kamata mu sani shine daga lokacin da wannan ajalin ya zo ya sauka akan bawa, daga wannan lokacin kuma aiki ya riga ya yanke. Babu sauran wanda yake da wani aiki da zai aikata bayan zuwan ajalin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mishi. Wannan aikin da kake iya yi, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi tasbihi, ka yi zikiri, wannan ya riga ya yanke kenan daga lokacin da wannan ajalin ya zo. Da haka kana da dama ne da za ka iya yin waɗannan aikace-aikacen kafin lokacin da ajalin zai sauka, amma daga lokacin da ya sauka, ka fita daga gidan aiki, ka koma gidan hisabi da sakamako. Inda ka koma kawai girban abin da za ka shuka za ka yi daga nan, daga lokacin da ajalinka ya zo, babu sauran kuma wani abu da za ka iya aikatawa, babu sauran wani aiki da za ka iya yi da gaɓoɓinka ko da zuciyarka ko da bakinka. Aiki ya riga ya ƙare. Don haka wannan gidan gida ne wanda yake na karɓan sakamakon abin da aka aikata a wannan rayuwar ta duniya. Da haka wannan rayuwar Da mutum yake rayuwa yanzu a ciki, yana da rai, yana da numfashi, yana da harshe da gaɓoɓi da yake iya aiki da su, dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, wanda inda kana da damar da za ka yi magana da waɗanda suke kwance a cikin makabarta, da ka ga abin mamaki, da za su faɗa maka irin ni'imar da kai ka samu kanka a ciki. Za su yi fatan ina ma a ce za a tayar da su minti ɗaya tal su samu su yi tasbihi guda ɗaya. Wani daga cikin magabata yana cewa ya yi mafarki ya ga wani daga cikin mamata da suka mutu, yake tambayar shi cewa ya kuka samu kanku? Sai yake cewa lallai ku kuna cikin ni'ima da jin daɗi, kuna cikin dama da Allah ya baku da za ku yi aiki a cikinta, amma kuma ba ku san menene haƙiƙanin abin da yake biyo bayan aikin ba. Mu kuma muna cikin dama da yanayi wanda mun san haƙiƙanin abin da yake biyo bayan aikin, amma kuma ba mu da damar da za mu yi aiki. Yake cewa tasbihi ƙwaya ɗaya a wurinmu, inda za mu samu dama mu yi tasbihi ƙwaya ɗaya mu ce subhanallah, ya fi mana alkhairi fiye da duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Amma kuma babu dama, lokaci ya riga ya wuce, dama ta riga ta kuɓuce saboda ajali ya riga ya sauka. Da haka babu wani wanda zai mutu daga cikin bayi face sai ya yi nadama. Ko da mutumin kirki ne, aikin ƙwarai ya yi, sai ya yi nadamar ina ma a ce ya fi haka, ina ma a ce ya ninninka. Ballantana kuma wanda bai yi aiki na ƙwarai ba, shine zai fi kowa nadama, shine zai ciza hannu, zai yi da na sani a lokacin da nadamar da na sanin ba za ta yi amfani ba. Lallai daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala ga bayi da Allah maɗaukacin sarki ya yi ma al'umma shine Allah maɗaukacin sarki ya buɗe ma bayi waɗansu ƙofofi da waɗansu damammaki wanda za su iya kafa waɗansu ayyuka a lokacin da suna raye, sannan kuma sakamakon ayyukan ya rinƙa bin su a cikin ƙabarinsu bayan sun mutu. Wannan rahama ce da dama da falala ta Allah subhanahu wata'ala wadda yake yi ga bayi. Bayan ka mutu ɗin ba damar da za ka yi aikin, to amma a lokacin da kake raye Allah ya baka wasu damammaki da za ka iya kafa wasu abubuwa wanda ka mutu kana cikin kabarinka a kwance, amma kuma ladanka yana nan yana ci gaba da gudana, baya tsayawa, baya yankewa. Gashi dai aiki ya yanke, amma kuma sakamako da lada har yanzu yana nan yana binka a rayuwarka bayan ka riga ka koma wata rayuwa ta daban saɓanin rayuwar da kake yi a wannan duniyar. Da haka wannan falala ce da baiwa da Allah maɗaukacin sarki yake yi gabawa, sai ya zama darajarka kullun ƙaruwa take a wurin Allah, matsayinka a wurin sakamako kullun ƙaruwa yake yi, alhalin kuma gashi ka riga ka mutu baka da rai. Allah maɗaukacin sarki yana cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mu ne muke rayar da matattu, kuma mu ne muke rubuta duk abin da suka gabatar na ayyuka. Duk aikin da kai Allah ya riga ya rubuta. Nahnu wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, haka kuma abubuwan da suka bari bayan mutuwarsu Allah ya ce muna nan muna ci gaba da rubuta musu, ba za su yanke ba. Kamar yadda bawa yake barin alkhairi yana ci gaba da tafiya, haka kuma wani yake barin sharri yana ci gaba da tafiya, ana ci gaba da rubuta mishi. Da haka wani yana buɗe ma kanshi account na lada na alkhairi, wani kuma yana buɗe ma kanshi account na sharri da bala'i wanda zai ci gaba da bin shi bayan ya mutu a cikin kabarin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa idza matal insan in qata'a anhu amaluhu illa min thalatha. Idan ɗan adam ya mutu, ayyukan shi duka sun yanke, sai dai abubuwa guda uku su ba sa yankewa, ladansu yana nan yana ci gaba da gudana, yana bin bawa. Daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, manzon Allah ya ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Za ka yi wani abu wanda za a ci gaba da amfana da wannan abin, za a ci gaba da fa'idantuwa da wannan aikin, sai ya zama ladanka ba zai yanke ba har zuwa lokacin da wannan abin zai daina amfani a bayan ƙasa. Da haka alkhairin yana nan yana bibiyar bawa har a cikin kabarin shi.
Aw ilmun yuntafa'u bihi, abu na biyu, ilimi da za a rinka amfanuwa da shi, ya ilmantar da mutane, ya karantar da mutane, ya koyar da su addini. Duk lokacin da suka yi aiki da wannan abin da ya ilmantar da su, to wannan ladan shi ma yadda aka rubuta musu haka za a ci gaba da rubuta mai wannan sakamakon yana kwance a cikin kabarin shi. Aw waladin salihin yad'u la, ko kuma ɗa na ƙwarai wanda ya bar ɗa na ƙwarai ya tarbiyyantar da shi tarbiyya wadda take ta addini, wanda zai rinka yi mai addu'a yana nema mai gafarar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa bawa zai ga ana ta ɗaga darajar shi a cikin aljanna bayan ya mutu, sai ya rinka tambaya daga ina kuma wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai a ce mai bistighfari waladika lak, saboda istighfari da ɗanka yake maka a duniya shine yake ta ɗaga darajarka, yake ƙara maka matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka wayannan ayyukan manzon Allah ya ce ba sa yankewa, za a ci gaba da gudanar da su a cikin ayyukan bawa na ƙwarai ko da a ce baya raye. Haka kuma ya zo a cikin al-Musnad na al-Imam al-Bazzar da isnadi Hasan daga Anas ibn Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa sab'un yajri alil abdi ajruhunna ba'da mautihi, abubuwa guda bakwai ladansu zai ci gaba da gudana ga bawa bayan bawan ya mutu, yana cikin kabarin shi, ladan waɗannan abubuwan guda bakwai baya yankewa. Wa huwa fi qabrihi, manzon Allah ya ce alhalin yana cikin kabarin shi. Abu na farko, manzon Allah ya ce man allama ilman, wanda ya ilmantar da ilimi, wannan ilimin da ya ilmantar matuƙar an ilmanta da shi ana fa'idantuwa da shi a bayan ƙasa, to har abada ladan shi ba zai yanke ba, ladan ba zai tsaya ba. Aw ajra naharan, ko kuma ya janyo kogi ko ƙorama ya sa mutane suka samu ruwa suna amfani da wannan ruwan, ya haƙa tafki ko ya haƙa kogi wanda mutane za su rinƙa fa'idantuwa, suna noma, suna shayar da dabbobi, suna amfani na yau da kullum, to wannan shi ma ladan shi ba zai taɓa tsayawa ba matuƙar dai wannan ruwan yana nan. Haka kuma au hafara bi'ran, ko kuma ya haƙa rijiya, ya yi ma mutane rijiya wanda suna amfani da wannan ruwan, suna ɗiban ruwa, suna sha, suna shayar da dabbobinsu, suna ibada, suna alwala da sauransu, wannan aikin ladan ba zai taɓa tsayawa ba matuƙar dai ana amfanuwa da wannan abin da ya bari. Sannan abu na uku, na huɗu, manzo Allah ya ce au gharasa nakhlan, ko kuma ya dasa dabino, ya dasa bishiya wanda wani inuwar ma zai zo kawai ya zauna a ƙarƙashin inuwar ya ji daɗi, ladan yana nan yana gudana. Wani tsuntsaye ne za su zo su hau su ci daga cikin ƙwayoyin ‘ya'yan wannan bishiyar da ya shuka, ladan shi yana nan yana gudana. Wani wani ne zai zo ya ɓalli wannan ganyen ya yi amfani da shi, ya yi magani ko ya yi abinci ko ya ciyar da dabbobin shi, yana nan yana ci gaba da samun wannan ladan matuƙar wannan bishiyar tana nan a kafe a bayan ƙasa. Haka kuma abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce au bana masjidan, ko ya gina masallaci, duk wanda zai shiga masallacin yayi sallah, yadda aka bashi lada shi ma sai an rubuta ma wanda ya gina wannan ladan. Wanda duk zai shiga masallacin yayi zikirin Allah, yanda aka bashi lada shi ma sai an rubuta mai wannan ladan. Yana nan ko baya nan, ladan yana nan yana ci gaba da gudana a ƙarƙashin shi, da adadin duk wanda ya sallah a masallacin, da adadin duk wanda ya wata ibada ko wace iri ce a masallacin, sai ya samu wannan sakamakon a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi ma wannan yana daga cikin lada wanda baya yankewa. Aw warasa mushafan, manzo Allah ya ce ko mutum ya bar alqur'ani, ya zama ya aje alqur'ani ya mutu ya bar shi, wanda za a rinka ɗauka ana karantawa. Ya sai alqur'anai ya sa a masallaci, mutane suna ɗauka suna karantawa. Ya sai alqur'anai ya kai makarantu na hadda alqur'ani, ɗalibai suna ɗauka suna karanta wannan alqur'anin har ya bar duniya, ko da shekara nawa zai yi, matuƙar wannan alƙur'anin yana nan, to yana nan yana ci gaba da samun ladan ayoyin da aka karanta a cikin wannan alƙur'anin. Ko da so nawa za a karanta, ko da mutum nawa za su haddace alƙur'ani, Da wannan Alƙur'anin da ya bari sai ya samu ladan haddace Alƙur'ani. Shi yasa duk wanda ya yi makan shi irin wannan, ladan shi baya yankewa har abada. A irin wannan yanayin, duk wanda ya kalli irin lada da Malik Fahad, Allah ya gafarta mishi, yake samu a duniya, zai ga abin mamaki, zai ga amfanin wannan. Ya gina Mujamma Malik Fahad li tiba'ati Mushaf Sharif, wanda ake buga Alƙur'ani ɗan Madina. Ya gina wannan wurin, ya samar da shi, wanda aƙalla mafi ƙaranci kace kowace awa ɗaya a duniya ana sauke Alƙur'ani da wannan nau'in Ƙur'anin na Mujamma Malik Fahad. A kowace awa ɗaya a duniya sai an sami inda aka karanta kowane shafi daga cikin shafukan Ƙur'ani ɗan Madina, wanda kuma kullum shekara nawa da barin shi duniya, a kowace rana mafi ƙaranci ya samu haddace ladan sauke Alƙur'ani mafi ƙaranci guda 24 a kowace rana ta duniya. Wani aiki za ka yi ka buɗe ma kanka irin wannan sakamakon da irin wannan ladan? Da haka wannan hanya ce daga cikin hanyoyi wanda mutum zai bar abin da yake ladan shi ba zai taɓa tsayawa ba tsawon shekaru, ya mutu ya manta ma, wataƙila ma an manta da shi a duniyar, amma kuma ayyuka na alkhairi da ayyuka na lada suna nan ana ci gaba da rubuta mishi. Haka kuma autaraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Manzo Allah ya ce na bakwai shine mutum ya bar ɗa wanda zai rinka nema mai gafarar Allah bayan mutuwar shi. Duka waɗannan suna cikin ayyuka wanda ba sa yanke ma mutum bayan mutuwa. Haka kuma hadisi ya zo a cikin Sunan na al-Imam Ibn Majah da isnadi hasan daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman nasharahu. Yana daga cikin ayyuka wanda za su ci gaba da bin bawa bayan ya mutu, za a ci gaba da rubuta mai su, akwai ilmantar da ilimi wanda zai karantar da al'umma. Wani ma ba ilimin ne shi yake da shi zai karantar ba, amma yana da damar da zai yada ilimin a cikin mutane, mutane su amfana da shi. Yana da damar da zai sa ilimin a kafafen yada labarai, mutane su amfana da wannan ilimin. Yana da damar da zai yada ilimin a social media, mutane su amfana da ilimin. Duka wannan yana daga cikin yada ilimi da kuma ilmantar da al'umma. Wani kuma ba ilimin ne yake da shi ba, amma yana da damar da zai ɗauki nauyin waɗanda za su je su yi ilimin, su yi karatu, su samu damar da za su amfanar da al'umma. Shi ma wannan duka ya ilimin da suka samu da abin da suka ilmantar yana ƙarƙashin mizanin ayyukan shi na alkhairi, wanda koda ya mutu zai ci gaba da gudana. Abu na gaba, ɗa na ƙwarai da zai rinƙa mai addu'a. Abu na gaba, manzo Allah ya ce Alƙur'ani da mutum zai bari. Abu na gaba ya ce au masjidan bana, ko kuma ya gina masallaci, au baitan libnis sabili bana, wanda shine baya cikin wancan hadisin da ya gabata. Mutum ya gina gida saboda matafiya, saboda mabukata wanda za su zo wucewa ba su da masauki, a sami inda za a sauke su, a sami inda za a aje su kafin su wuce su tafi inda za su. Wannan shi ma yana daga cikin sadaka jariya wanda ba ta yankewa gabawa har in matuƙar dai wannan wurin yana nan ana amfani da shi. Da haka wayannan yana daga cikin falalar Allah da rahamar Allah, shine yanzu kana da rai, kana da dama, kana da iko, ka yi ƙoƙarin ka kafa ma kanka wani abu wanda zai ci gaba da baka lada ko da Allah maɗaukacin sarki zai ɗauki ranka. Kada ka tsaya tunanin sai ka kai mataki kaza, ko sai lokaci kaza, ko sai shekarunka sun kai kaza, domin mutuwa ba ta ba mutum wannan damar. Kowane yanayi da kowane hali, a kowane irin shekaru mutum yake, Allah maɗaukacin sarki yana iya karɓar ran shi. Da haka wannan yana daga cikin muhimman al'amura wanda ya kamata mutum ya bar ma kanshi a rayuwa, ya yi ayyuka na alkhairi, ya yi ayyuka wanda lada zai rinka ci gaba da gudana gare shi a lokacin da ya fi koyaushe buƙatuwa zuwa ga ladan. Daga lokacin da rai ya fita daga jikinka aka sa ka a cikin kabari, ka fi koyaushe buƙatuwa zuwa ga ayyuka na alkhairi. Wannan yana daga cikin darussan da ya kamata mutum ya ɗauka a wannan rayuwar ta duniya, a lokacin da yake ganin waɗansu suna mutuwa, Allah na ɗaukar rayukansu a kowane lokaci, to sai ya ɗauki darasi ya ga cewa shi inda shi ne mutuwar ta zo ta same shi a wannan yanayin, da menene zai ci gaba da kawo mai lada bayan mutuwar shi.
Menene kuma zai ci gaba da kawo mai zunubi bayan mutuwar shi? Domin akwai waɗanda da yawa sun buɗe ma kansu hanyoyi na zunubi, kuma zunubin zai ci gaba da tafiya. Mutum nawa ya buɗe group ta social media daban, a ɓangarori daban-daban, kuma a group ɗin abubuwan saɓan Allah ake yi, abubuwa na keta dokokin Allah ake yi, kuma gashi ya mutu yanzu yana cikin kabarin shi, kuma group ɗin ba za a iya rufe shi ba. Haka za a ci gaba da gudanar da wannan abubuwan da ake gudanarwa a lokacin da shine ya buɗe, shine ya assasa wannan sharrin, kuma sharrin ya ci gaba da gudana, ana ci gaba da rubuta mai zunubi, ana ci gaba da rubuta mai saɓo. Yana kwance a kabari, wasu suna saɓa ma Allah, shi kuma yana ɗaukan sakamakon saɓan Allah da suke yi. Mutum nawa suke da wannan abubuwan? Da haka mutane suna buɗe ma kansu ƙofofi na alkhairi ko kuma su buɗe ma kansu ƙofofi na sharri. Da haka ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kulle ma kanka duk wata ƙofa ta sharri da ka san za ta iya zaman maka matsala a cikin kabarinka. Sannan ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka ƙofofi waɗanda suke na alkhairi, wanda za su taimake ka a wurin samun kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi. Wayannan manzon Allah ya ba da irin waɗannan misalai ne domin mutum ya san a ciki daban-daban, nau'o'i daban-daban, ya ga wanne ne ya fi dacewa da shi. Aikin alkhairi da mutum zai bari baya buƙatar sai ka tara dukiya mai yawa, ba sai mai kuɗi ba, ba sai mai hali ba. A cikin masallacin nan da ake zaune, a matsayinka na wanda ba shi da hali, wacce ce fankarka a cikin fankokin masallacin nan wanda al'umma za su rinka amfanuwa da ita, wanda ko da mutuwa kai suka zo suka zauna a masallaci aka kunna, suna jin iska a ciki, suna jin sanyi, suna jin daɗi, za a ci gaba da rubuta maka lada? Kana da ita ko baka da ita? Wanne ne gulob ɗinka a cikin masallaci wanda ka sa, wanda ko da an kunna da daddare mutane za su ga haske, su yi sallah, su yi karatun Alƙur'ani, su yi karatu na ilimi? Me kake da shi a ciki? In ya zamanto baka da wannan ko ɗaya, alama ce ta cewa baka so ma kanka alkhairi, baka so ma kanka ka buɗe ma kanka wata ƙofa wadda zaka rinka amfana da ita bayan mutuwarka, domin lokacin da mutuwar za ta zo ba sai an yi shawara da kai ba, ba sai an faɗa ma ka shirya ka je ka yi kaza da kaza ba, ga mutuwa nan ta kusa zuwa. A koyaushe za ta iya riskanka. Da haka akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutum ya tsaya, komi rashin shi, komi talaucin shi, yanda yake rufe ido ya matse ya wahala ya samu abin da zai ci ya ci abinci, to ya rufe ido ya wahala ya samar ma kanshi abin da zai ci gaba da bashi sanyi da ni'ima da natsuwa a cikin kabarin shi bayan ya mutu. Allah maɗaukacin sarki muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke kafa ayyuka na alkhairi wanda zai ci gaba da amfanar su bayan mutuwarsu, ya gafarta ma mamatanmu, ‘yan uwanmu, iyayenmu da malamanmu da magabatanmu waɗanda suka rasu a baya da waɗanda suka rasu a nan kurkusa. Allah maɗaukacin sarki ya gafarta musu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya sanya su cikin waɗanda za su samu faɗaɗawa da ni'ima da haske a cikin ƙabarinsu. Allah maɗaukacin sarki ya sa aljanna ta zama makomarsu gabaki ɗaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتزودوا من دنياكم لآخرتكم، وبادروا بالأعمال الصالحة قبل انقضاء الآجال وفوات العمر. فالدنيا ليست دار قرار، وإنما هي دار زوال وبوار. يقول الحق جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، إن الله عز وجل كتب الموت على كل نفس، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ومن مات فقد انقطع من دار العمل وانتقل إلى دار الجزاء والحساب. ولذا فإن الحياة فرصة عظيمة للأحياء في أن يعملوا وأن يتزودوا بالأعمال الصالحة.